Tushen yaƙin ƙasar Falastinu da Isra'il kashi na biyu. Kamar yadda muku alkawari cewa zan kawo muku ƙarashin labarin. Yana da kyau ka je ka kalli bidiyon mu na farko yadda za ka fahimci inda muka dosa. Zan ajiye link ɗin bidiyon a ƙasan comment section ko kuma a ƙasan description in kuna kallon mu daga YouTube ne. Kafin mu fara, ina son sanar da ku cewa kamfanin Ɗan Shosop suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon. Ɗan Shosop dai manhaja ce da za ku iya samun ingantacciyar data da kuma rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayoyinku na Android ta hanyar garzayawa zuwa Play Store. Ina fatan za ku ɗauko manhajar Ɗan Shosop, sannan kuma ku yi mana follow, ku yi like, ku yi share, sannan ku yi subscribe, ku kunna alamar ƙararrawa. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na farko mun tsaya a daidai gurin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta raba ƙasar Falastinu gida biyu, inda aka ba Falastinawa kaso 43.5 na ƙasar Falastinu, su kuma Yahudawan aka ba su kaso 56.5 na ƙasar Falastinu, wanda wannan rabo ne ya bayyana ƙasar Isra'il a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. To a maimakon abubuwa su lafa, sai komai ya ƙara caɓewa. Ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da ƙasar Falastinu suka nuna cewa san ba su amince da wannan rabo da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ba, wanda ya haddasa yaƙi na farko tsakanin Larabawa da Yahudawan Isra'il. Amma kuma Yahudawan su suka yi nasara, duba da cewa sun fi su yawan makamai da kuma goyon baya. Bayan yaƙin ne kuma aka ƙara raba Falastinu gida uku. A wannan rabo ne ƙasar Jordan ta mamaye yammacin gaɓar kogin Jordan, wanda ake kira da West Bank a Turanci, da kuma gabashin birnin Kudus wato Jerusalem, inda ƙasar Egypt wato Masar ta mamaye Gaza. Ita kuma ƙasar Isra'il ta ɗauki kaso 78 na ƙasar Falastinu da birnin Jerusalem da ya yi saura. A wannan lokaci ne Falastinawa sama da 700,000 suka zama 'yan gudun hijira sakamakon wannan rabo na fin ƙarfi. A shekarar 1967 ne kuma wani sabon yaƙin ya ƙara ɓarkewa tsakanin Yahudawan Isra'il da ƙasashen Larabawa da ke makwabtaka da ƙasar Falastinu. Amma yaƙin ya ɗauki tsawon kwana 6 ne kacal ana yin sa. Duk da haka dai ƙasar Isra'il ita ta yi nasara, wanda a wannan lokaci ta mamaye gabaki ɗaya ƙasar Falastinu. Ma'ana gabaki ɗaya ƙasar ta Falastinu ta dawo ƙarƙashin ikon Isra'il. Duk da rashin yarjejeniyar zaman lafiya a hukumance, sai abubuwa suka fara sanyi. Hakan yasa Yahudawan Isra'ila suka fara yada zango a Gaza da yammacin gabar kogin Jordan, wanda a baya shi ya saura wa ƙasar Falastinu. Hakan ya haifar da gwagwarmaya tsakanin Yahudawan Isra'ila da Larabawan Falastinu. A wannan taki ne kuma aka ƙirƙiri wata ƙungiya da ake kira PLO, wato ƙungiyar 'yancin Larabawan Falastinu. Ƙudurin wannan ƙungiya shine ta raba ƙasar Isra'ila da Falastina ta kowace irin hanya, inda aka kwashe shekaru ana faɗa ta hanyar jifa da duwatsu, wanda a ƙarshe ƙungiyar ta PLO ta amince da raba ƙasar, amma duk da haka rigimar bata kwanta ba. Yahudawa sun ci gaba da yo hijira da ƙasashe daban-daban zuwa ƙasar Isra'il, yawan nasu har ma ya wuce na Falastinawa. Hakan yasa suka ci gaba da mamaye ƙasar Falastinu a hankali a hankali, sai ƙasashen duniya suka ɗauki mamayar tasu a matsayin karya doka. To a wannan lokaci ne fa Falastinawa suka ƙara fusata, inda suka ƙara yin wani shiri na ƙwatar 'yanci. A wannan taƙi ne kuma ƙungiyar Hamas ta bayyana, wanda ba su da wani ƙudiri da ya wuce aniyar yaƙi da kuma adawa da mamayar ƙasar Isra'ila a yammacin gaɓar kogin Jordan da kuma zirin Gaza, wanda shi kaɗai ya saurawa ƙasar Falastinu. Ana cikin haka ne sai ƙasar Amurka ta shigo cikin lamarin, inda suka yi zama da ƙasar Isra'il da ƙungiyar PLO domin ƙulla wata yarjejeniya da ake kira Oslo don raba gaɓar kogin Jordan ɗin gida uku. Yanki na farko zai kasance ƙarƙashin ikon ƙasar Falastinu, yanki na biyu kuma zai kasance ƙarƙashin ikon haɗin gwiwa na ƙasar Falastinu da kuma ƙasar Isra'ila. Yanki na uku kuma zai kasance ƙarƙashin ikon ƙasar Isra'il. A maimakon abubuwa sai sanyi, sai wata sabuwar rigimar ta ƙara kunno kai. Wannan yanki na uku da yake ƙarƙashin ikon ƙasar Isra'ila shi ke da kusan duka ƙasar noma, kiwo da albarkatun ƙasa na yankin na gaɓar kogin Jordan. Hakan yasa 'yan ƙasar Falastinu suke matuƙar shan wuya kafin su samu wa'innan abubuwa. Nan fa wata sabuwar rigimar ta ƙara ɓarkewa tsakanin Falastinawa da 'yan Isra'il, wanda ake kira da Intifada, wato faɗa da duwatsu. To a wannan lokaci fa gaskiya ƙasar Isra'il ta fi ƙasar Falastinu ƙarfi, domin sun fi su yawa, ƙarfi, goyon baya da ƙasashen Turai masu ƙarfi da makamai. Hakan yasa suka ringa gina madakatu a zirin Gaza da duk dai wani guri da Falastinawa suke domin rage motsinsu. Aka hana su fita ta ƙasa, ta ruwa, ta sama. Matsugunan Falastinawa zame musu kamar gidan yari, ba su da wani 'yanci, kullum cikin tsangwama tun daga shekarar 2017 har zuwa ranar Asabar da ƙungiyar Hamas ta ƙara ɗaukar wani matakin, inda suka kai wani mummunan hari a ƙasar Isra'il. Yahudawan Isra'ila ba su taɓa ganin tashin hankali ba kamar ranar Asabar, kuma an kashe musu mutane matuƙa. Hakan ya sa su ma Yahudawan suka fara yin hijira da ƙasar tasu ta Isra'il zuwa wasu ƙasashen duniya. Kuma har zuwa yau ana nan ana gwabza wannan yaƙi.
To duka duka dai anan na kawo ƙarshen wannan labarin, amma ta wani ɓangaren kuma an ce wannan yaƙin nasu ya samo asali ne tun kusan zamanin annabawa. To kuma dai menene, Allah Ubangiji ya bawa inda aka take wa haƙi nasara. Idan har wannan bidiyo ya burge ku, kar ku manta ku follow, ku like, ku share. Idan kuna kallon mu daga YouTube ne kuma, ku subscribe, ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki sabon bidiyo za ka kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa. Ni na ku bashin ke cewa sai Allah ya haɗa mu a bidiyon mu na gaba.